Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon labarin da muka saba kawo muku. Kamar koyaushe, suna na Sa'adatu Isa Muhammad. Kuma labarin da za mu kawo muku yau mun same shi ne daga hannun marubuciyarmu, wato Sadiya Abdulrazak. Sadiya Abdulrazak ta yi wannan labarin na ta take da suna Sandar Dukan Uwar Gida. Na san cewa ko ban karasa ba kun san me ake nufi da sandar dukan uwar gida. To amma dai ku biyo ni a cikin labarin a hankali. Na san kafin mu je ƙarshe za mu gane me take nufi da sandar dukan uwar gida. Sadiya Abdulrazak ta fara labarin ta kamar haka. Gidan Abdul. Mace ce wacce a ƙiyasi za a iya bata shekara 35. Tana tsaye a falo tana ta kaiwa da kawowa, hannunta riƙe da wayarta, wacce a yau take jin ta tamkar maƙiyarta. Saboda yau ɗin ne ta kasance 'yar aikenta da ta kwaso mata labarin da ta kira shi da baƙin labari. Wayar ta ƙawarta ce, amma a yau abin san ba haka yake ba, domin kuwa ta yi mummunan gani a cikinta. Hausa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Fuskar ta kawai zaka kalla, ka san tana cikin yanayi mara daɗi na ƙunci. Ji take tamkar ana gasa zuciyarta saboda zafin da ƙirjinta yake mata. Ta sake kallon agogon wayarta ya nuna mata ƙarfe 9:30. Sai da kamar ma lokaci yau baya gudu, saboda yadda ta matsi mijin nata ya da gida. Kiran ta masa babu adadi, tana shiga amma baya ɗagawa. Ta sake kallon bidiyon da ya hargitsa ƙwaƙwalwarta a yau. Shi ɗin ne, tabbas mijinta Abdulaziz, wanda take jin idan babu shi ba za ta iya rayuwa ba. Shi ne yake zaune kusa da wata yarinya, ‘yar ƙaramar yarinya, da bata wuce sa ƙanwata ta huɗu ba. Suna yin bidiyo a wajen cin abinci cike da nishaɗi. Idan ta kalli yadda yarinya ta kwanta a jikinsa, sai da ji kamar zuciyarta za ta fashe. Amma kuma ta kasa daina kallon bidiyon. Daga lokacin da aka turo mata zuwa yanzu, ta kalla har bata san adadi ba. Ƙarfe 10:10 ta ji ƙarar motarsa. A ƙa'ida ita ce take zuwa ta buɗe masa ya shigo da ita. Amma yau sai ta ji sam ba za ta iya yin hakan ba. Ya ƙaraci hon ɗinsa har ya gaji ya fito. Ya saka makulli ya buɗe gidan ya shigo. Sannan ya buɗe gate ɗin ya shigo da motarsa, ya mayar ya rufe. A ransa yana kyautar zaton to Hafsa bacci take yi. Waƙa ɗauke a bakinsa ya shigo ɗakin yana faɗin: "A bawwa rai abin da ya so, a barwa zuciya abin da take so." Ganin Hafsa a tsaye a falon sai ya katse shi da mamaki ya ce, "Mama Yasmin, lafiya kuwa?" Hafsa ta haɗi wani irin yawo ta kasa ce mishi komai. Abdul ya ce, "Hafsa, lafiya? Ni fa na zaton bacci ne ya ɗauke ki. Ba ki zo kin buɗe min ba. Me yake ya tsaye? Ina yaran?" Na ma dai bata kalle shi ba, balantana ta yi mishi magana. Ya ce, "Ai shi kenan." Ya cire hular kansa ya ajiye. Ya cire babbar rigar ya ajiye. Ya zauna yana cewa, "Allah mai iko, yau kuma da haka na sami gidan nawa? Ni yau ko da taɓa kika haɗiya ne." Ya ƙarasa magana yana yar dariya, domin sarai ya sa rigimarta. Ta suna da jajayen sawu, idan ta birkice masa da ke iya saita ta. Ya ce, "To ne na lura yau ruwa ma sai na sama kaina a gidan nan. Zan samu abincin ko na je na siyo. Kin ga sai na siyo tun kafin dare ya su tashi, ko kuma na je gidanmu na ci." Nan ma dai bata kula shi ba, sai ma hawaye da ta fara yi. Wanda ya sa ya gane abin nata gaskiya na gaske ne. Me kuma dalili ne? Sai kawai da wasa a fuskarsa ya ce, "Hafsa, zauna mu yi magana." Ta ƙi zama sai ma juya kai da ta yi. Ya ce, "Ki zauna kin ji ko?" Ta zauna tana danna kukan da ya taho mata. Jikinsa sai ya fara yin sanyi ya ce, "Me ya faru? Menene ya sa ki kuka? Ko jikin ne?" Ya ƙarasa magana yana ɗora hannunsa akan ƙaramin cikinta. Ta tura hannunsa ta ce, "Ni fa lafiya ta ƙalau." Ya riƙe hannunta yana cewa, "To menene? Ko wani abin ke so a siyo miki?" Ta ce, "Ka gani ka daina yaudara ta da wannan ƙaryar kulawar taka. Ka je ka nuna wacce ka damu da ita, wacce har kake jin darajarta ta kai da ba za ka iya jurewa ba. Ku je ku kama hotel ko wani guri ku keɓe don ku biya junanku buƙata. Sai ka nuna zalamarka a titi har ma kana yin bidiyo cikin nishaɗi." Tunda ta fara magana ƙirjinsa ya hau buga da ƙarfi. Kunya da fargaba suka dirar masa, haɗe da mamaki. Ta ina ta samu labarin yau ya haɗu da Farha? Ta ci gaba da cewa, "Kai yanzu ko kunya ba ka ji da mutuncinka da girmanka da darajarka, amma duk ka take su ka zauna a titi kana runguma 'yar ƙaramar yarinya wacce a haihuwar kaji ka haife ta. Ka manta kana da 'ya'ya mata ne? Ka manta kana da ƙanne?" Ya ɗaga mata hannu ransa a ɓace ya ce, "Ke ya isa haka, ban gane wannan shirman da ke zayyanuwa ba. Ni ne na je na rungumota? Ashe baki da hankali har yanzu Hafsa? Shikenan sai mace a gidanta ta ci ta ƙoshi, ta tara kai da fulo, ta kira ki awa ta dinga tsara miki ƙarya. Saboda tana baƙin cikin rayuwar aurenki, ke kuma sai ki hau ki zauna. Babu wacce za ta yi maka ƙarya haka kawai. Me auren me tsarewa wata da za ta zo ta haɗa mu faɗa da kai?"
Bata jira amsar shi ba sai ta kunna wannan bidiyon ta miƙa masa. Ya karɓa babu musu. Yana kalla gabansa ya faɗi. Nan take ya fara tunanin yadda aka yi wani ya musu wannan bidiyon. Amma sai daure bai nuna mata ba. Ya ja dogon tsaki yana miƙa mata wayar ta ya ce, "Hafsa, yanzu shikenan kishin naki har ya kai ki kasa gane ni ko? Duk shekarun da muka yi tare, a ce har yanzu ba ki iya bambance tsakanina da Abdulsalam? Saboda kishi ya rufe miki ido har zaki fara maka zaman zina ko?" Gabanta ya faɗi, ta kuma shiga tare da dinshin da gaske ba shi ɗin ba ne? Tana kallon bidiyon sai ta kasa cewa komai. Mijinta ‘yan biyu ne, irin waɗanda suke matsananciyar kama da junan nan. Bambancinsu kawai shine Abdulsalam ya fi mijinta haske kaɗan, kuma ya fi shi fara'a, domin asali ma shi Abdulsalam mutum ne mai barkwanci sosai. Wannan fara'ar da ta gani a jikin bidiyon sai yasa take jin anya ku shi ɗin ne, har ta ji nadama zargin shi da ta yi. Ta ce, "Ka yi haƙuri, na yi zaton kai ne, kuma na kala kayan da ka fita da shi ne." To waye ya isa lissafa irin kayan da muka yi amfani da ɗan uwana? Na ga sai ya ɗauki motata ya kawo min tashi ta sati a wurina. Kowa yana hawan ta kowa. To ashe idan ya je wani gurin munafukan naki sai su kira ki sai sun ga motata a can. Shikenan sai ke da ni ɗin ne ko? Ka yi haƙuri. Babu wani zancen haƙuri, shirman banza shirman wofi. Ya tashi fu zai fita. Ta ce, "Kuma ina za ka je, ka tsaya na kawo maka abincinka." Ba zan ci ba, ya faɗa ba tare da ya juyo ba. A tsakar gida ya tsaya ya buɗe motar sai ya shiga. Ya nemo lambar Faraha ya kira ta. Tana ɗagawa ya ce, "Baby, ya kike?" "Lafiya ƙalau, da fatan ka je gida lafiya." "Na je gida lafiya, sai dai ban sami gidan lafiya ba." "Me ya faru? Wa ita matan nan sai yaushe za ta baka hankalinka ya kwanta ne? Shikenan ita kullum cikin takura maka take, kai kuma kamar kana jin tsoronta." "Ba haka ba ne, kawai ina ɗaga mata ƙafa ne. Ai wulaƙancin ta ya kusa ya ƙare, domin na ɗan lokaci ne, da zarar na kaki na ba shikenan ba, ai na wuce raini a wajen kowa. Insha Allah ku sai na nuna maka yanzu ka san kai aure, a da kama kama kawai kake yi." Ya lamshe ido ya ce, "Allah kai da mu ga harawa, wallahi baby ji nake kamar na jawo ranar ta zo." To kwana nawa ne? Ai aski ya zo gaban goshi, kai dai ka ƙara haƙuri kawai. Amma fa na yi mamakin yadda aka Hafsa ga wannan bidiyon da muka yi. Kuma abin mamaki wanda yake ɗauka mu a daidai lokacin da muke yin bidiyon. Abin ya ɗore min kai fa. Anya ko Hafsa ba CID ta baza a gari ba? Farha da san ita ce ta ƙulla tsiyar, sai ta murmushi ta ce, "Kai ma dai ban ga abin mamaki a nan ba. Ka san fa halin mutane, kila wanne ya gama murge shi ne cire waya ya ɗauke mu. Kuma har ya samu lambar Hafsa ya tura mata? Baby na kenan, kana wasa da midiya. Yanzu da ya ɗora a status ɗinsa ka san mutane ne za su gani? Kila akwai wanda ya santa a contact ɗin shi, shi kuma kawai sai ya tura mata." A sanye Abdul ya ce, "Kuma haka ne." Farha ta ce, "Baby na, mami sa yanzu ba faɗa mata ka auren mu ya kusa ba ne." "Ana faɗa miki bana son shirme. An ce idan mutum ya tashi ƙara aure mata hauka suke masa. To shi sa nan ke ba za ta sani ba har sai ran ɗaurin aure kawai. Kin ko ta tada haukanta ma ba za ta gani ba balle ta yi min. Ina can wajen ki hankali na a kwance." Farha ta dariya ta ce, "Ai kuwa kai farar dabara baby na. Yau mun sha ki kwanta, ni ma zuwa zan yi na kwanta. Kin ko abinci bata bani ba. Ta hana ni saboda wannan bidiyon da ta gani. Wai haka ma da na cakas da ita fa, na nuna mata Abdulsalam ne." Farha ta ce, "Kai da gidanka? Gaskiya wannan matar taka ta samu dama da yawa. Ai miji ko duka na yi ba zan iya hana shi abinci ba. Kai fa ka samu abincin nan." To ya zan yi? Matan kenan ai. A shagwaba ta ce, "Gaskiya kai kawai mata kuɗin goro, wallahi ni ba haka nake ba." "Ai dama ban da ke bebi na." Ta ce, "Yanzu ya za a yi? Ka zo karɓi abincin a gidanmu. Idan ma wani abin kake so sai in tashi na ɗora maka." "Godiya nake sarauniyata, ba sai kin wahalar min da kanki ba. Ga tsire na shigo da shi, sai na cin sharuwa abuna." "Da dai ka zo ɗin, mai tsire zai maka." "A'a zai yi fa, na san wayo ke so ki min, so ke na zo ki riƙe ni. Kin san ba na gajiya da kallon ki. Kin ga yanzu muka rabu da ke, amma yanzu haka so nake na ƙara ganin ki. Duk duniya ke ce wacce bana ƙoshi da kallon ki. Shi yasa na matsa na ga mun zama abu ɗaya." Farha ta dariya cikin nishaɗi ta ce, "Ina godiya masoyina." Jin ƙara buɗe ƙofar falo ya tabbatar masa Hafsa ce ta fito. Sai ya ce, "Ki je ki kwanta baby, dare yana yi." "Okay, I love you baby na. Zan yi mafarkin ka kai ma kai nawa kaji?" "Ai ko baki faɗa ba, na san ya zama dole." Ya ɗauki ledar tsirensa ya fito. Daidai lokacin Hafsa ta ƙaraso. A sanye take ta ce, "Yanzu a mota za ka kwana?" Ya kalli ta da takaici ya ce, "Eh, a mota zan kwana, tunda gidanki ne, kina da ikon hana ni shiga ɗakina." Ya wuce ta kawai ya shige ɗaki. Sai ta tsaya sororo tana kallon shi, saboda ba saba irin haka da shi ba. Ta san dai idan suka samu saɓani yana kwana a falo. Sai dai zaton yau abin ya yi tsamarin da har zai iya kwana a motar ne. Ta ja ƙafa ta bi shi ɗakin. Ya je ya baje tsirensa, Ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa da lemo ta ajiye a gabansa. Sannan ta ce mishi, "Yanzu ba za ka ci abincin ba?" Ko kula ta bai yi ba, har ya gama, ya tashi kuma ya shige ɗakinsa. Ta bi bayansa sai ta raina shirin shiga wanka, ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya katse ta a fusace ya ce, "Ni za ki wa sharin zina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa ban ambaci zina a dukkan maganar da na yi ba, kuma kuskure ne, na yi zaton kai ne, don Allah ka yi haƙuri." To idan ba wannan zargin kin ba, me yake nufi? Ai ni ai da nake zaune da ke zuciya ɗaya. Na yi zaton ko ni da kaina na zo nuna miki bidiyon nan za ki ƙaryata ni. Ashe har rashin yarda da ni ya sa har wani banza ya turo miki abu kuma ki yarda? Ka yi haƙuri, kishi ne ya rufe min ido. Ai ko sai dai ya kashe ki, don ba dan ki kaɗai aka yi ni ba. Ya shiga wanka, ita kuma ta zauna a bakin gado cike da damuwa. Tana jin nadama yadda da ta yi akan abin da ba ta tabbas akan shi. Tabbas ta gane idan ta biyo jita-jita to za ta rasa zaman lafiyar da ke tsakaninta da mijinta. Tana cikin wannan tunanin sai ga saƙo ya shigo a wayarsa. Ta sama take karanta saƙon, ga abin da yake cewa. "Baby na, ka ci abincin?" Abin da aka rubuta kenan. Gabanta ya faɗi. Ta ɗauki wayar. Sai dai bata san password ɗinsa ba, da haka sai ta ajiye tana jiran fitowarsa. Gidan Hamza. Saude tana kan keke tana ɗinki. Mijinta ya shigo da sallama. Ta amsa ba tare ta jiyo ta kalle shi ba. Ya zauna yana cewa, "Wato ke Saude, abin naki kullum ƙara gaba yake yi ko? Yanzu har ta kai kusan da zuwan da ke makin daina. Shi ma dama can a daƙile ke yin sannan. To yanzu gaba ɗaya kin ma soke." Kamar ba da ita yake ba, don ko dakatawa da ɗinkin da take ba ta yi ba. Balantana ya sakaran za ta amsa masa. Ya shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Kun samu wani abin kun sarrafa ne? Wallahi yunwa nake ji, ciki na kamar babu hanji." Idan ka san ka kawo an sarrafa. Wani wace irin magana ce? Bata kula shi ba, ya tashi ya nufi inda ya hangi tukunya zai buɗe. Ta yi fara ta riga shi ƙarasawa tana cewa, "Wallahi ba za ka ci abincin nan ba. Ai ni ba baiwa ka bace da zan dinga ciyar da kai. Yanzu ke Saude baki san kaddara ba? Wallahi in dai akan wannan ne bana fatan na san kaddara. Ka dinga fita tun safe sai dare ka dawo. Kuɗin nan kana samu ba ka samu ba. Kawai kana tarawa ne saboda ka san za ka ƙara aure. Sannan ni kuma in wuni ina zaman kan keke ba su ya cinye ni. Haka nake samu na girkin nan saboda ka asiri na ya tono. Kuma saboda rashin adalci sai ka ce in dafa da kai. Wallahi da na baka taliya nan gara ta kwana ta lalace, na zuba ta a shara, ko akuya ce ta ci na san zan samu lada." Hamza ya koma ya zauna yana cewa, "Aure dai sai na yi shi, idan mutuwa zaki sai dai ki mutu. Kina nan a zaune zan yi aure, amarya ta tare, ta share min hawayen duk wani wulaƙanci da ke yi min. Ko a jikina, ai irin ka idan za su ƙara aure ba wani abin damuwa ba ne. Ai wallahi tunda dai har ni ban tsira da ƙuntatawar ka ba, duk irin san da kake min, to ko babu mace da za ta tsira. Sandar da aka daki uwar gida da ita ake dukan amarya, saboda haka ta zo mu raba in cikin tare." A haka ma zaki ce? Sai na maimaita ma. Ya haye gado ya kwanta, ya ciro wayarsa ya danna kiran abokinsa. Suka gaisa yake ce masa, "Ya labarin Dije kuwa, ya kuka karke?" Daga can ɓangaren abokin nasa ya ce, "Ai ni fa na ba hanyar yarinyar nan. Motsi kaɗan sai ta ce min anko. Idan na mata waya na ce mata ina tafe, sai ta samu abin da za ta ce na siyo mata. Yau fa da na yi niyyar zuwa sai ce min ta wani to mata daga sasshiyar kaza. Ka ji fa sai ka ce wata mayya. Kuma wallahi gidan nawa ma garin kwaki aka sha. To ina na kuɗin kaza?" Hamza ya ce, "Ai shi sa na faɗa maka rabu da ita, ka zo na haɗa ka da ƙawar Asiya. Ita fa Asiya ina ga 'yar aljanna ce. To wallahi babu ruwanta da bani bani." Kamilu ya ce, "Ai wallahi kai dai ka dace, yarinya ga diri kamar ita kanta." Ka dai bar Kamilu, ai shi sa tuna ya kyalla ido na ganta. Na ce to wallahi wannan ba irin wacce zaka samu kai sake da ita ba ne. A dole na kammale ta a gidana. Ko kallon ta kadai zai wuce mu wani takaicin. Idan ka ci takaici ma ai ɗaya kenan. Mata da sun wani sarere da jikinsu sun zama kamar tsofaffi, ba dole mu nemi canji ba. Hamza ya ce, "Abin har mamaki yake bani. Su mata idan suka ka zauna baka da niyyar ƙara aure, to wallahi da kai da ɗan iska duk ɗaya ne a wajen su. Sun daina gyara jikinsu, ko brazier ba sa sa sai idan za su je unguwa." Kamil ya ce, "To ai ko sun saka ma a banza, babu abin da take tare musu. Kuma wai a ce wai ba za ka nemi canji ba?" Hamza ya ce, "Ba su iya kuma ba sai kishin banza. Ni na ta kishi shine ka dinga kula da miji, kana kyautata masa har ma ji ya fasa auren. To wallahi ni dai kaga tunda na tara zancen auren nan abinci ma yanzu an daina bani." A fusace Saude ta ce, "Na hana ka ɗin, na ce ba zan bayar ba, ba zan bayar ba." Hamza ya tashi zaune yana cewa, "To ka ji dai da kunnen ka ko, bari na bar mata gidan." Ya fice daga gidan, Saude ta bi shi da kallon tsana, ranta yana ƙara ɓaci. Gidan Abdul. Tana zaune ya fito daga wanka ya shirin bacci. Tana ta kallon shi ta kasa ce mishi komai. Sai da ya gama ya zo zai ɗauki wayarsa sannan ta ce, "Na ga an maka message." Ya haɗe rai ya ce, To an yi min message sai me? Ina ruwanki da wayata? Ganne kamar mace ce, tambayar ka ake wai ko ka ci abinci. Auke na Hafsa, binciken wayata zaki fara yi ko? Zargin da ke min har ya kai haka? To idan ma mace ce menene me zaki akai? Na miki alƙawarin cewa da ke kaɗai zan zauna ne? Baka yi ba, amma ni bana son rufa-rufa. Na so ka dinga bayyana min komai. Idan ma aure zaka ƙara ni kawai ka sanar da ni. Ya tsaki ya ce, bacci zan yi, zaki yin waje ko kuma ni na koma falo na kwanta. A sanye ta ce, sai da safe. Ta fice daga ɗakin. Ɗakin ‘ya'yanta ta je ta ƙara duba su, ta sake musu addu'a. Sannan ta tafi nata ɗakin ta kwanta. Sai dai bacci ya ƙaurace wa idanuwanta, duk ta shiga damuwa. Kamar yadda yake faruwa a duk lokacin da suka samu saɓani da mijin nata. Shi kuwa Abdul a nashi ɓangaren Farha ya kira a waya. Tana ɗagawa ta ce, Baby, yau da ya ɓatan kai kai ko? Na cikin daren nan ka kira ni, ko kana waje ne? Ina gida, ke ni fa na fara gajiya da wannan raɓe-raɓen da nake yi. A ce idan na shigo gida bani da ikon yin waya da ke saboda wata? Cike da zuga Farha ta ce, to masha Allah, tunda ka farka daga wannan nauyayyen baccin da kake yi, ni wallahi har mamaki ma kake bani. Ban taɓa ganin namiji irin ka ba. Aure saura wata ɗaya, amma har yanzu ka kasa sanar da ita? Waya ma ba za ka iya a gabanta ba? Anya ba tsoron da kake yi ba kuwa? Baby kin gane? Ni ba babu wani tsoro. Kawai bana son na dinga waya a gabanta ne. Na san za ta iya damuwa. Sai ta narke masa murya ta ce, ai dama an faɗa min tunda na ce zan auri mai mata babu abin da ba zan gani ba. Da ita kaɗai kake damuwa, komai ka ce matarka ni ko oho. To wallahi damuwar da nake shiga idan na so jin muryarka a lokacin da na so ban ji ba. Na tabbata ya fi wacce za ta shiga idan ta ji kana waya da ni. Sai ta fara kukan ƙarya. Tuni ya ruɗe ya tashi zaune. Wannan saurin kukan na Farha yana bashi mamaki. To wani ɓangaren kuwa yana ƙara kima ne a idonsa da hawa ƙaunarta. Tunanin shi duk budurwar take yin kuka saboda kai to tabbas ba ƙaramin so take maka ba. Duk macen da za ta yi kuka saboda ta kira ka a waya baka ɗaga ba ko kuma kawai tana son ta ji muryarka to tabbas wannan ita ce mata aure. Wacce yake da tabbacin cewa tana maka so na gaskiya. Kuma za ta zauna da kai da zuciya ɗaya bayan auren. Ai da Farha take son shi, ya san nan gaba ko ta kaddara ta same shi ba za ta guje shi ba. To ita ta ce masa ko ya zama makaho ko kuma za ta iya zama da shi, ai ko magana ta ƙare. Farha ya isa haka dan Allah. Da kin san yadda nake jin sanki a zuciyata da baki dinga yin wannan kukan saboda ni ba. Ai kuka ma yanzu na fara tunda kafin auren kana nuna min bambanci, kana nuna ka fi son matarka a kaina, kuma ka ce kar na kuka. To ya isa haka, yanzu me ke so a yi? Ni dai kullum idan ka koma gida da dare sai mu dinga yin waya, kuma har sai na fara jin bacci. Ni ba ni da abin da zai dinga ɗebe min kewa kafin na yi bacci. Ita kuma matarka za ka dinga ɗebe mata kewa. Gaskiya ni dai ba zan yarda ba. Ko kuma kawai a haƙura a fasa auren, ni ma sai na fitar da saurayi na aura, wanda zai bani lokacinsa 100%. Da sauri ya ce, subhanallahi, kar ki sake faɗin haka. Wannan ai saɓo ne baby. Ai idan kika ga an fasa aure na da ke to kuwa tabbas a ɗayan biyu ne. Ko ba na raye ko kuma ke ce ba kya raye. Kuma ba zai faru ba insha Allah. Ta ce, daɗin baki kawai kake min. Wallahi har zuciyata da gaske nake. Wai Farha kina kallon kanki a madubi kuwa? Ai wallahi ba ni ba. Babu wani namijin da zai samu kamar ki ya wasa da ita. Wasa da soyayya tamkar wasa da rayuwa ne. Kin ga kuwa kowa yana son ransa ai. Ta ce, na ji na yarda, amma ina da sharaɗi. Ina jinki. Daga yau idan na kira ka a waya babu batun kana gida, kawai ka ɗaga mu dinga wayar mu. An gama ranke daɗi. Sannan kuma ka sanarwa matarka auren mu nan da kwana 3, sannan ka min rakodin a lokacin da kake faɗa mata. Amma a yadda na tsara ai sai auren ya rage kwana 2. Ni fa da cewa ma ne sai dai kawai ta ga abin a status bayan an ɗaura. To ni ba haka na tsara ba, kawai ka faɗa mata, saboda ina son na san yadda yanayin kishin ta yake, saboda na san da wacce zan zauna. To kishin me za ta yi? Kishin ta ai na banza ne, tunda dai ba za ta hana komai ba, amma tunda kin ce haka hakan za a yi, yadda kika tsara haka za a yi. Yau ka tura min rekodin ɗin na ji. Insha Allah. Daga haka suka buɗe sabon shafin hira, sai wajen 12 suka yi sallama. Washe gari Hafsa ta tashi jiki babu ƙwari, ta gama hidimar yara don zuwa makaranta. Ta shirya ƙananan, manyan kuma suka shirya kansu. Suna zaune a dining suna karyawa, tana ta kallon yaran nata. Yasmin ita ce babba, tana da shekara 14. Sai mai bi mata Minal, wacce ke shekara 12. Sai kuma Namra, wacce ke shekara 9. Sannan Khadija mai shekaru 6. Mubina ita ce auta, tana da shekara 3 a yanzu. A kullum addu'a ta akan yaran ita ce Allah ya raya mata su, ya shirye su, ya zama gatan su har bayan ranta, sannan ya ba su mazaje na gari wanda za su ji daɗin zaman aure. A shirye Abdul ya fito don tafiya aiki. Yaran suka fara gaishe shi ɗaya bayan ɗaya yana ta amsa cike da fara'a. Sannan ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon, a maimakon ta dining ɗin domin karyawa. Wannan ɗabi'arsa ce wacce ta zama masa jiki. Idan suka faɗa da Hafsa baya cin abincinta.
Har sai lokacin da suka shirya sannan. Yasmin da Minal har sun fara gane hakan kuma ba sa jin daɗin abin. Su kuma ƙananan ba su da wayan ganewa. Idan suka tambayi dalilin ƙin cin abincin daɗin su, sai Hafsa ta ce azumi yake yi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa.